Liman yana huɗuba, idan limamin ya zo da farko ya hau mimbari ya huɗuba, ya huɗuba, ya huɗuba, ya ce yana ganin limamin yana zama. Idan limamin ya zauna sai ga mutane sun ɗaɗɗaga hannaye. Shi abin da yake tambaya, mutanen da suka ɗaga hannu me suke faɗa?
No.
E, ko kuma idan ma ba mutanen ba, to idan ya halatta mutane su, idan mutum ya ɗaga hannu yayin da liman ya zanna ya shiru, to idan mutum zai ɗaga hannun to me zai faɗa? A shi arama wannan tambayar da kai tambaya ce mai kyau. A shi wannan gabar lokacin da liman ya zanna a tsakiyar huɗuba, ya yi rabi ya zanna kafin ya tashi ya rabu, guri ne wadda a malamai suka ce guri ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa addu'a. Gaba ce mai muhimmanci wanda kun san dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana tun an zo masallaci, jama'ar farko, mutumin farko, na biyu, na uku, na huɗu, wanda suka zo a farkon lokaci da lokaci na biyu da lokaci na uku da lokaci na huɗu, Annabi ya ce ana lissafa ladan da ake ba su. Wasu a wanda suka zo na farko ana ba su ladan kamar sun yanka raƙumi sun yi sadaka. Wanda suka zo a lokaci na biyu ana ba su ladan kamar sun yanka saniya sun yi sadaka, har a taho kan na ƙarshe wanda su za a ba su ladan kamar sun soya kwai sun yi sadaka. To daga lokacin da liman ya iso kuma ba mala'iku suna naɗa takarda wanda duk ya zo a wannan lokacin ba zai samu ladan wannan lissafin.
Na'am.
Mun gane?
No.
To mala'ikun nan suna nan da su ake yin sallar, duk kuma mai buƙata sukan ɗaukan bukatarsa su je su faɗa wa Allah, tare da Allah ya fi su sanin abin da ka roƙa. To a wannan gabar da liman ya yi shiru, an ba da damar mutum ya yi addu'a, kuma in ya yi ana sa tsammanin in Allah ya yarda addu'a ce wacce take zama amsasshiyar addu'a. Don haka idan har mutum ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa wa addu'arsa. Wannan shi ne. Don haka arama mutum zai yi addu'a ne ba da larabci ba. In bai iya larabci ba ya yi da Hausa, in ya iya da larabci ya yi da larabci, inda kare karanci ma ya iya yi, inda gizmanci ya iya yi, inda yarbanci, da kowane yare, ba yaren da Allah baya fahimta.
No.
Don haka sai mutum ya yi da duk yaren da ya ga zai iya. In ya yi haka wannan, masha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa addu'arsa. Wannan shine, wallahu a'lam.